Tsaro mai kau da tsoro.
A cikin shirin rage fatara na Naira tiriliyan 16 da gwamnatin Najeriya ta ƙaddamar ya yi matuƙar faranta wa wasu 'yan Najeriya, tare da fatar za a samu gagarumin sauyi a wannan karon.
Wannan abin da gwamnatin tarayya take shirin yi na cire mutane akalla miliyan 50 daga cikin talauci, gaskiya abu ne mai kyau wanda an yi za mu ji daɗin sa.
Fatana shine gwamnatin tarayya ta tsaya tsayin daka domin ganin wannan tsari ya isa ga inda ya dace.
Tsarin biyan haƙƙoƙin sojojin Najeriya kan kari shi ne sirrin sadaukarwa da dakarun ke yi a fagen daga, in ji ɗaya daga cikin mazan jiya, saboda ƙwarin gwiwar da suke da shi na samun kulawa bayan yin ritaya.
Abu ne wanda kowane ko sojan da yake aiki suna farin ciki da shi, saboda muna haɗuwa da su ai. An biya ku ne mu ce an biya ku, an biya ku ne mu ce an biya mu.
Muna tafe da bayanai kan ayyukan ci gaba da Shugaba Tinubu ya assasa a jihar Sokoto daga bakin jigon jam'iyyar APC na jihar, wanda ya shaida ire-iren waɗannan sauye-sauyen na ci gaba.
A ɓangaren labaran duniya za a ji cewa sojoji sun murƙushe 'yan bindiga da dama a jihohin Sokoto, Zamfara da Kebbi. Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya ce matsalar rashin tsaro na dab da zuwa ƙarshe. Haka ma za a ji cewa gwamnatin Tinubu za ta horar da 'yan Najeriya miliyan 10 hanyoyin samun kuɗi domin dogaro da kai.
Sai a biyo mu. Jama'a, barkanmu da haɗuwa da ku a cikin shirin Tsaro Mai Kau da Tsoro. Shiri ne da ke fayyace muku faɗi tashin da dakarun Najeriya ke yi domin samar da tsaro a jihohi daban-daban na ƙasar da ma ci gaban da ake samu a gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Tsaro Mai Kau da Tsoro shiri ne da ministan ƙasa a ma'aikatar tsaron Najeriya, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, ya ɗauki nauyin kawo muku domin haska wa 'yan Najeriya irin ƙoƙarin da dakarun sojoji ke yi wurin samar da tsaro da kuma ƙoƙarin da hukumar kula da fanshon sojoji ke yi wajen biyan haƙƙoƙin dakarun da suka yi ritaya a ƙarƙashin jagorancin Air Vice Marshal Mika'il Abdulrahim, yayin da kamfanin Dutsen Kura Communications Limited ke tsarawa. Sunana Ummu Salma Ibrahim. Madalla. Ukashatu Ibrahim Wakili ne zai fara mana shirin da labaran duniya kan lamuran tsaro da ayyukan ci gaba na gwamnatin shugaba Tinubu.
Sojoji sun murƙushe 'yan bindiga da dama a jihohin Sokoto, Zamfara da Kebbi. Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya ce matsalar rashin tsaro na dab da zuwa ƙarshe. Haka ma za a ji cewa gwamnatin Tinubu za ta horar da 'yan Najeriya miliyan 10 hanyoyin samun kuɗi domin dogaro da kai. Ga labaran bi da bi. Sojojin rundunar Operation Fansan Yamma sun kaddamar da farmaki kan maɓoyar 'yan bindiga a jihohin Sokoto, Zamfara da Kebbi, inda suka kashe da dama tare da kwato makamai. Wannan na ƙunshi ne a wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar Olaniyi Osoba ya fitar, inda ya ce an kai hare-haren ne a makon nan. Ya ce a jihar Sokoto sojoji sun kashe 'yan bindiga uku a dajin Mugunho, tare da kwato bindigogi da babura, yayin da a Zamfara suka kashe wasu uku a hare-hare daban-daban. A jihar Kebbi kuwa sojoji sun gamu da kwanton ɓauna daga 'yan ta'adda a Shanga, amma suka samu ƙarin taimako kuma suka ci gaba da farautar waɗanda suka tsere. Rundunar ta tabbatar da cewa za ta ci gaba da kai hare-hare domin murƙushe 'yan ta'adda da kuma kare rayuka da dukiyoyin al'umma a yankin arewa maso yammacin Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce gwamnatinsa za ta ƙara ƙaimi wajen magance matsalar tsaro, tare da tabbatar da cewa ana ci gaba da tallafawa marasa ƙarfi a ƙasar.
Wannan na ƙunshi ne a wata sanarwa da mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan yaɗa labarai Bayo Onanuga ya fitar. Bayan gaisuwar barka da sallah da mataimakin shugaban ƙasa da gwamnoni suka kai masa a Legas. Tinubu ya ce ya tattauna da shugabannin ƙasashen waje, ciki har da Emmanuel Macron na Faransa, domin samun kayan aiki da goyon bayan yaƙi da ta'addanci, tare da jaddada cewa rashin tsaro babban cikas ne ga ci gaba. Ya kuma bayyana cewa rikicin Gabas ta Tsakiya na iya ƙara tsananta tsadar rayuwa, inda ya buƙaci gwamnoni su samar da matakan rage raɗaɗin hauhawar farashi ga al'umma. Mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya ce ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya na kusa da zuwa ƙarshe, yayin da ya karɓi gwamnan Zamfara Dauda Lawal da magoya bayansa zuwa jam'iyyar APC a Gusau. Wannan na ƙunshi ne a wata sanarwa da mai taimakawa mataimakin shugaban ƙasa kan harkokin yaɗa labarai Stanley Okocha ya fitar, inda ya ce Shettima ya jaddada ƙoƙarin shugaba Bola Tinubu wajen tabbatar da tsaro a ƙasar. Shettima ya yi wa al'ummar Zamfara ta'aziyya tare da tausasa zuciyarsu domin su yi haƙuri, yayin da gwamnati ke iya bakin ƙoƙarinta don kawo ƙarshen matsalar. Ya ƙara da cewa haɗuwar manyan 'yan siyasa a Zamfara cikin APC zai taimaka wajen magance matsalolin tsaro da bunƙasa ci gaban jihar. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa gwamnatinsa na ɗaukar matakai masu ƙarfi domin magance matsalar rashin wutar lantarki a ƙasar. Ya bayyana hakan ne a yayin babban taron jam'iyyar APC da aka gudanar a Eagle Square da ke Abuja, inda ya amsa koke-koken jama'a kan yawan katsewar wutar. Tinubu ya ce gwamnati na mayar da hankali sosai kan matsalar, tare da ɗaukar matakai domin inganta wutar lantarki a watanni masu zuwa. Ya kuma bayyana cewa kamfanin kula da layin wutar lantarki zai ƙara samar da wuta mai ƙarfin megawatt 1,500 domin ƙarfafa rarraba wutar. Gwamnatin Najeriya ta buɗe shafin rijistar wani shiri na horas da 'yan Najeriya miliyan 10 a kan ilimin tattalin kuɗi da shiga harkokin tattalin arziki da nufin bunƙasa rayuwarsu. Wannan na ƙunshi ne a wata sanarwa daga fadar shugaban ƙasa, inda ta ce shirin wani muhimmin ɓangare ne na tsare-tsaren tattalin arzikin shugaba Tinubu. A ƙarƙashin shirin za a ba mahalarta horo kyauta kan ilimin kuɗi, fasahar zamani, kasuwanci da sauran ƙwarewar da za su taimaka wajen samar da arziki. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ne ya ƙaddamar da shirin, tare da haɗin gwiwar ƙungiyoyi kamar Bankin Duniya da kuma hukumar NITDA.
Ukashatu Ibrahim Wakili kenan ɗauke da labaran duniya. Ƙoƙarin samar da 'yan sandan jihohi da gwamnatin shugaba Tinubu ke yi na daga cikin abubuwan da za su taimaka wajen samar da tsaro mai ɗorewa a yankunan da ke fuskantar matsalar 'yan ta'adda, in ji ɗaya daga cikin masu rayuwa a waɗannan wurare. Wannan na zuwa ne bayan umarnin da shugaban ya baiwa Majalisar Tarayya na gaggauta ƙirƙiro da dokar 'yan sandan jihohi. Abin da Abdulmajid Sa'ad Gobir, mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Sokoto wajen wayar da kan al'umma, ke ganin cewa zai haifar da ɗa mai ido. Sai dai ya fara da bayyana wa DW Hausa irin ayyukan ci gaba da gwamnatin ta aiwatar a jihar Sokoto.
Idan mu duba, akwai tsari na wannan harkar sufuri wanda ke wannan gwamnati ta shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ta ba shi fifiko, musamman a wannan jihar tamu ta Sokoto, kuma wanda ya shahi arewa maso yamma. Akwai titi na nan wanda ya tashi tun daga Zaria, ya biyo ta Funtuwa, ya biyo ta Gusau, ta Mafara, har dawo ya faɗo zuwa Sokoto, wanda ke wannan titin titi ne wanda a Coastal Road kuma highway ne, wanda a tsari a tarihin a arewacin Najeriya ba mu taɓa ganin titi irin wannan wanda ake yi da rodu da chippers da stone, ba mana magana mutuwar rami ko fate-fate akan hanya. Wannan ramu ya zama tarihi da ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Idan ko muka duba hauji na biyu, akwai babban titi wanda shi wannan babu ma shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shine ya assasa shi, wanda ake cewa Coastal Highway, wanda ya tashi tun daga karamar hukumar mulkin Illela da ke jihar Sokoto har zuwa jihar Lagos a karamar hukumar mulkin Badagiri. Wannan titin zai tashi tun daga ainihin karamar hukumar mulkin Illela, wanda yake yanzu haka yana akan yi, kuma aiki na tafiya ka'in da na'in baka ma hannun yaro, wanda yake wannan titin ya tashi daga Illela ya ratsa ta Silame, Binji, ya hada har ta wuraren Argungu, haka zai bi shi ratsa duk neighboring local government inda muke da su a wannan jihohin, wanda za su kai mu har zuwa ainihin jiha wannan Lagos ɗin, inda wannan titin zai kai, wanda yake ya kai kimanin kilomita 1,000 da yan kai, wanda yake a tarihin arewacin Najeriya ba mu taɓa samun gwamnati ba wadda ta yi mana wannan titi zuwa guda aka bashe shi kuma gashi ana yi ba, sai gwamnatin Bola Ahmed Tinubu.
Honorable, ta wace hanya haɗakar gwamnatin jihar Sokoto da gwamnatin tarayya ke inganta tsaro da kuma tabbatar da zaman lafiya?
Wannan issue na tsaro abu ne wanda ga shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu kullum yake kwana da shi kuma yake tashi da shi. Mun ga matakan da ake ɗauka don ganin cewa an samar da tsaro bai ɗaya wanda zai amfani da al'umma, don ganin cewa al'umma sun samu sa'ida da zamantakewa a cikin society. Wannan tsari ya daidai da manufofin gwamnatocin jihohinmu. Idan muka duba lokacin da muka zo aka karagar mulki bayan mun gaji ainihin jam'iyyar da ta gabata, shugabancin da ya gabata na shugaban kasa Muhammadu Buhari, ko da muka zo a matsayinmu na gwamnatocin jihohi, mun ga matsalar tsaro ta ta'azzara, inda gwamnoni suka kirkiro waɗannan community guard corps wanda ke Jami'an tsaron al'umma wanda suke mallakin jihohi, wanda Katsina ta fara, Zamfara ta yi emulating, Sokoto ɗauka, wanda yanzu har cikin jihar Kano shi ma an kaddamar da wannan tsarin, wanda ke wannan tsarin ba ƙaramin gudunmawa ke ba suwa ba wurin combating matsalar tsaro, ma'ana fatattakan matsalar tsaro a cikin wannan yankin namu na arewa maso yamma.
Jami'an tsaron al'umma.
Kuma la'akari da wannan, gwamnatin tarayya ta ga dacewar cewa ya kamata a kirkiro da forest guard, ma'ana masu gadin waɗannan dajukan da muke fama da su, inda 'yan ta'addan nan ya zama musu mabuya, inda suke wannan yaƙi na sadaka noce, da yake yaƙi ne na insurgency, yaƙi ne na sunkuru. Mutanen nan ba bayyane suke ba, sai dai su zo su laɓe, su je su yi su koma cikin daji su laɓe. To shi yasa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ga cewa ya kamata a kirkiro da wani tsari wanda zai ƙara ƙarfafa ainihin tsaro na wannan dajukan namu, wanda ke a magana da muke yanzu an yi recruiting din wayannan guards din, kuma an fara ma posting nasu zuwa ainihin various destination nasu, ma'ana zuwa gurabun da ya kamata. Kuma abun jin daɗi a nan shine wannan tsarin da aka ɗauka na forest guard ba a ɗauko wasu expected ba kamar tsarin da ake yi na wurin ɗaukar sauran jami'an tsaro. An ɗauko ainihin asalin wannan jihar na jihar nan, kuma 'yan ƙananan hukumomin da wannan abu ya fi ta'azzara, saboda kamar yadda Bahaushe yake cewa da ɗan gari ake cin gari. So kaga wannan zai taimaka ma jami'an tsaron mu ƙwarai wurin ganin cewa an magance ko kuma an shawo kan wannan matsala ta rashin tsaro da ke addaba yankin nan namu na arewa maso yamma. Sai kuma wani abun ban sha'awa da ainihin ya ƙara burge al'umma a Najeriya, musamman a yankin arewa. Kowa ya ga lokacin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi shan ruwa da masu ruwa da tsaki, wanda ya shafi gwamnoni, 'yan majalisun tarayya da dukkan masu hannu da shuni a cikin wannan jam'iyya tamu mai albarka ta APC, inda ya sa hale musu ya raɗawa ainihin shi shugaban majalisar dattawa da ainihin shugaban majalisar wakilai na tarayya Akpabio da Tajuddin Abbas cewa a je a yi bita a ga yadda za a yi a hito da fasali wanda zai haifar da 'yan sanda na jihohi, wanda ke mun daɗe muna kira ga gwamnatin da suka gabata da a yi ƙoƙari a yi implement a kawo wannan tsarin na mallakar 'yan sanda na jiha. Wannan tsarin shi na tasiri ƙwarai matuƙa ainun. Yanzu idan muka duba wannan community guard corps ɗin da muke da su, duk jami'an tsaron da ke a cikin fagen daga ya ga irin rawar da wannan mutane suke takawa. Wannan mutane 'yan gari ne, su suka san gari kuma su suka san yadda gari yake. Da haka wannan na ɗaya daga cikin matakai na nasara ga ainihin matakin yaƙi.
Abdulmajid Sa'adu Gobir, mai taimakawa gwamnan Sokoto na musamman kan wayar da kan al'umma. Jama'a, kuna sauraron shirin Tsaro Mai Kau da Tsoro. Shiri da ministan ƙasa a ma'aikatar tsaron Najeriya, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, ya ɗauki nauyin kawo muku. Domin haskawa 'yan Najeriya irin hoɓɓasa da gwamnatin tarayya ke yi da haɗin gwiwar gwamnonin Arewa da kuma ƙoƙarin da dakarun sojoji ke yi wurin samar da tsaro a sassan Najeriya a ƙarƙashin jagorancin Janar Olufemi Olatubosun Oluyede. Har ila yau a cikin shirin, muna tafe da tattaunawa da ɗaya daga cikin 'yan mazan jiya, Master Warrant Officer David Kanti mai ritaya daga jihar Borno, wanda ya ba da gudunmawarsa wajen tabbatar da tsaro a Najeriya. Kuma zai faɗa mana yadda samun haƙƙoƙin shi bayan yin ritaya ba tare da ɓata lokaci ba ya taimaki rayuwar shi.
Bincike mai zurfi, tsage gaskiya da yaƙan labarin bogi game da raya al'adu da sana'o'in al'ummominmu, musamman noma, shine falsafar jaridar DW Hausa. Muna da wakilai a sassa daban-daban da ke farautar labaru cikin harshen Hausa zalla ba daga cikin Najeriya zuwa sauran ƙasashen Afirka ta Yamma. Ma'aikatan DW Hausa jajirtattu ne, ga kuma Dutsen Kura Communication, kamfani na matasan 'yan jaridu da ke tsara shirye-shirye cikin ƙwarewa da bin ƙa'idojin aiki. Muna kuma maraba da Kamfanoni da gwamnatoci game da ɗaiɗaikun jama'a da suke son a tallata musu haja ko manufofinsu. Asalin jaridar DW Hausa garin Kaduna. Ku biyo mu ku sha labari a shafinmu na intanet dclhausa.com ko shafukan DW Hausa a Facebook, Twitter, Instagram da YouTube.
Madalla. Gwamnatin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu ta ƙaddamar da wani muhimmin shiri na rage fatara a ƙasar, wadda za a raba kuɗin da ya kai naira tiriliyan 16 da ake sa ran zai gudana har na tsawon shekaru 5. Shirin da aka yi wa laƙabi da One Humanitarian One Poverty Response System na da burin fitar da aƙalla 'yan Najeriya miliyan 50 daga ƙangin talauci nan da shekarar 2030. Ga rahoton wakilin Salisu Ado Suleiman.
Ministan kula da harkokin jin ƙai da rage fatara Dr. Bernard Doro ya ce za a riƙa kashe kusan naira tiriliyan 3 da biliyan 200 a duk shekara domin aiwatar da wannan shiri. Wani ɗan jam'iyyar APC, Abbas Adam Abbas, ya bayyana wannan mataki a matsayin babbar dama ga Najeriya, yana mai cewa an ɗauki matakin a daidai lokacin da ake buƙata.
Duba da yadda taɓuwar tattalin arziki take a duniya ma baki ɗaya. Idan ka kalli ita gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, tunda ta zo dai gwamnati ce mai manufa da aƙidu masu kyau akan su talakawan Najeriya. Don haka ba mai matuƙar mamaki ba da ɓallar wannan shiri da za a yi, abu ne da ke tabbatar da cewa shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya shirya, yana kuma da manufofi masu kyau, yana so ya ga al'ummar Najeriya sun ci gaba da samun sauƙi har zuwa mulkin sa na biyu da muke fata idan Allah ya tabbatar masa a wannan ƙasa tamu.
Ministan a kalamansa ya kuma ce gwamnatin tarayya za ta ɗauki kaso mai tsoka na kuɗaɗen, yayin da sauran za su fito daga ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa, kamfanoni masu zaman kansu da kuma masu zuba jari. A cewarsa, an bullo da wannan tsari ne domin gyara matsalolin da suka hana irin waɗannan shirye-shirye yin tasiri a baya, musamman rashin haɗin kai da daidaiton aiki. Wasu 'yan kishin ƙasa sun nuna goyon baya, amma sun jaddada buƙatar ganin an samu sauyi a zahiri a wannan karan.
Hakikanin gaskiya, wannan abin da gwamnatin tarayya take shirin yi na cire mutane akalla miliyan 50 daga cikin talauci, gaskiya abu ne mai kyau wanda an yi za mu ji daɗin sa kuma za mu yi alfahari da shi, duba da yanayi da ake ciki na rayuwa. Amma dai duba da an yi alƙawarurruka da dama a baya ba a samu an iya cikawa ba, to wannan ma dai muna sa ran Allah ya yarda wannan gwamnati za ta bambanta da ta baya wajen ganin abin da ta faɗa ta cika shi.
A wannan tsari ne mai kyau ƙwarai da gaske. Fata na shine gwamnatin tarayya ta tsaya tsayin daka domin ganin wannan tsari ya isa ga inda ya dace, musamman talakawa da suke ƙauyuka da nan birane ɗin ma ana cikin wani hali fa sosai, ana cikin wani hali wallahi.
Ministan ya kuma bayyana cewa fiye da kashi 60 cikin 100 na 'yan Najeriya na rayuwa cikin matsi, wanda hakan ya sa gwamnati ta ɗauki wannan sabon yunƙuri domin sauƙaƙa halin da ake ciki. Malam Usman Yusuf Bala, mai sharhi kan lamuran yau da kullum, ya ce shirin na iya kawo gagarumin sauyi, amma nasararsa za ta dogara ne kan yadda za a aiwatar da shi cikin gaskiya da kuma tsari mai kyau.
Tunani ne mai kyau kuma tunani ne wanda za ka yaba wa gwamnati a kai. So to amma matsalar shi ne ba wai tunanin ba ne, aiwatarwar. Idan za a aiwatar da shi ta hanyoyin da ya dace kamar yadda masana suke faɗa, so za ka ga tsarin zai yi tasiri kuma zai cire al'umma daga talauci. Amma idan ba a yi amfani da shi ta tsarin da ya dace ba, so za ka ga ba zai bambanta da irin tsare-tsaren da muka gani a gwamnatocin baya ba.
Ya kuma shawarci gwamnati da ta mayar da hankali kan ɓangarori masu muhimmanci kamar ilimi, lafiya da kuma samar da ayyukan yi.
Mafi girman abin da ke cire al'umma daga talauci shine Human Development Project, kamar gina ilimi da kuma gina rayuwar ɗan adam, samar da ingantaccen kiwon lafiya, kamar yanzu kaga samar da tsaro da kuma ingantacciyar wutar lantarki. Saboda a yanzu a Najeriya da gwamnati za ta iya tsayawa ta samar da ingantacciyar wutar lantarki, za a cire miliyoyin mutane daga talauci.
A halin yanzu 'yan Najeriya na sa ran ganin sauyi mai ma'ana daga wannan shiri, yayin da masana ke cewa ingantaccen tsarin aiwatarwa ne kaɗai zai tabbatar da nasararsa. DW Hausa, Salisu Ado Suleiman.
Yanzu kuma sai sashenmu na 'yan mazan jiya. Sashe ne da muke tattaunawa da sojojin da suka yi ritaya ko kuma iyalan sojojin da suka sadaukar da rayuwarsu a fagen daga.
Ni sunana Warrant Officer David Kanti, retired. Ni ne General Secretary Na Nigerian Legion Borno State Council. A yanzu haka na yi aiki wurare da yawa.
Kaman wani irin sauye-sauye ne ka shaida a baya-bayan nan dangane da biyan fansho da kuma yanayin walwalar tsoffin sojoji a Najeriya ƙarƙashin wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu?
Ok. Mun ga gwamnati tana ƙoƙari don tana biyan mu daidai lokacin da ya kamata. A harkan biya dai ba za a samu tangarɗa ba, saboda abun da ya shafi mutane jama'a da yawa, wani lokaci za ka zama ɗan tangarɗa kaɗan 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 kaɗan, amma gaskiya gwamnati tana ƙoƙari akan biya.
Akwai sauye-sauye da aka yi a wannan lokaci ne dan za kwatanta a baya?
Da aka ce za a kara minimum wage, mu ma ba za mu yi ƙarya ba, mu ma nan ɗaga mu an kara mana. To kaga wannan muna godiya. Da na biyu, batun jin daɗinmu da saura, muna da headquarters namu a Abuja, suna ba mu dokoki yadda za mu bi, kuma wannan dokan muna bi saboda mu taimaki 'yan uwanmu, mu yi musu aiki na adalci.
Ta yaya biyan haƙoƙin da ake yi wa da ake a kan lokaci yake taimakon rayuwar ku ku da kuka bar aikin soja?
Biya da wuri-wuri wannan da suke mana, wallahi ba ƙaramin farin ciki ke samu ba. Kai ma ka sani yanzu, misali a biya ka 20 ga wannan wata, 20 ya zo ba biya, an karama kwana 10, kuma duk abin da ka siya, ka siya ne na ƙwaya na wata ɗaya. Kaga ka shiga problem na wannan kwana 10 da ba biya ka ta wuri ba. So a gaskiya muna, ni zan kira gwamnati, mun san suna ƙoƙari, su ci gaba da ƙoƙari, kuma su tabbatar cewa tun kafin wata ya kare, dan Allah dan Annabi a biya mu saboda mu biya bukatunmu.
Ya za a kwatanta duk sauye-sauyen da ka lissafa yanzu, wani tasiri yake da shi ga ku waɗanda kuka yi ritaya da kuma waɗanda suke aikin soja?
Oho. Eh, yanzu sojojin da suna aiki yanzu a yau ɗin nan, duk wani sojan da ya yi ritaya ya san cewa yana cikin jin daɗi, saboda tunda ana biyan hakkinmu akai-akai, to kaga wannan abun babban godiya, kuma abu ne wanda kowane ko sojan da yake aiki suna farin ciki da shi, saboda muna haɗuwa da su ai. An biya ku ne mu ce an biya ku, an biya ku ne mu ce an biya mu. Ka gani wannan zai ba su ƙarfin gwiwa cewa a aje ko mun zo mun yi ritaya nan gaba, in Allah ya yarda za mu ji daɗin zaman mu.
To a ƙarshe, Secretary, idan ka dubi yadda ka fara aikin soja har ka yi ritaya, wani irin ci gaba kake ganin an samu yanzu a cikin wannan aiki?
Aikin soja na da da na yanzu ba iri ɗaya ba ne. Abin da ya sa na ce ba iri ɗaya ba, irin kalubalen da yana nan a kasa yanzu babu a lokacinmu. An kaji irin wannan faɗaɗin mun je, to shine mun je Liberia, Sudan, Somalia, me da muke jin su. Daɗin ma sai dai ka ji a wajen ɗan uwanka wanda ya je can cewa ga yadda fa abubuwa, ko kuma ka gani a cikin talabijin kamar Afghanistan, ka gani me yake faruwa. Mun waya gari mun zo mun samu kanmu, abin da muke gani a cikin TV ko abin da muke je mu gani a cikin wani kasa ya dawo kasan nan. Tunda mun samu kanmu yanzu a cikin wannan abin, kaga aikinmu da su ya bambanta, saboda a lokacin ba ƙalubale da yawa, amma yanzu akwai ƙalubale da yawa. Amma gaskiya mu gode ma sojojinmu, suna iyakacin ƙoƙarin su su daƙile wa'annan matsaloli da muna da shi a kasan nan. Mu especially yanzu ko lokacin da muna ciki, ni na yi aiki a seven operation Lafiya Dole a nan, yanzu an juya shi Operation Haɗin Kai. Duka mun yi iyakacin kokarinmu mu ga ƙarshen wannan abin, amma har yanzu bai ƙare ba, sai Allah ne ya san me yasa bai ƙare ba. Amma dan Allah ya yarda, Allah ne ya san lokacin da wannan abin ya shiga, Allah kuma shi zai san lokacin da zai kashe mana wannan wutan.
Master Warrant Officer David Kanti mai ritaya, tsohon soja daga jihar Borno a Najeriya.
Èmi ni gógó mi lọ, èmi ni gógó Liberia, èmi ni gógó Bakassi,
To da wannan muka zo ga ƙarshen shirin na wannan makon, sai a tara mako mai zuwa don jin wasu rahotanni da hirarraki kan nasarorin da dakarun Najeriya ke samu akan 'yan ta'adda da kuma yadda jagororin rundunar sojin ke ƙoƙarin miƙa waɗanda suka yi ritaya haƙƙoƙinsu. Idan aka kasance tare da mu a mako mai zuwa da yardar Allah, za mu je jihar Kano domin tattaunawa da wani tsohon soja, sannan mu je jihar Yobe don jin irin ayyukan ci gaba da gwamnatin Tinubu ta samar a jihar da yadda ayyukan za su yi tasiri ga ci gaban arewacin Najeriya. Ministan ƙasa a ma'aikatar tsaro ta Najeriya, Dr. Muhammad Bello Matawallen Maradun ya ɗauki nauyin wannan shirin. A madadin dukkan abokan aiki da suka tallafa a nan kamfanin Dutsen Kura Communications Limited wurin ganin shirin yayi nasara, musamman Umar Ibrahim da Abdullahi Garba Jani. Ummu Salma Ibrahim ke fatan za ku kasance tare da mu a mako mai zuwa don jin wani sabon shirin.